A daidai lokacin da wata yarinya ta gama makaranta, mahaifinta ta zo ta samu mahaifiyarta ta ce na samu miji. Ta ce to bari na roƙi babanki ya sa a turo. Da ta gaya baban sai ya ce na siya miki JAMB sai kin yi. Sai ta shekara 5 tana JAMB bata samu JAMB ɗin ba.
Subhanallah.
Kuma har mazan suka watse a lokacin da suke neman ta. Dole daga baya ta samu JAMB ɗin, ta gama digirin babu mijin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce ta ɗora karatun kuma ta wuce shekarun da ita take so ta zauna ta ji daɗin aure. Duk ƙannan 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 da sun haifa. Ta samu damuwa sai ciwon ajali ya same ta. Mahaifin ya zo gaishe ta, ashe ita tana jin wani abu a jikinta. Ta ce baba ka cuci rayuwata. Na so a ce ka bani dama na yi aure tun lokacin nan. Yanzu gashi na gama kuma aikin bai samu ba, kuma na kai shekara 30 da wani abu, ta doshi 40 ba ta yi aure ba. Ta ce tsakana da kai sai dai Allah ya isa.
Inna lillahi.
Wallahi sai magana ƙarshe kenan. Ita ce kalmar shahadarta.
Inna lillahi wa inna.
Tsakana da kai baba sai Allah ya isa. To a al'ummar da zaka ga ɗana ma uba Allah ya isa ko uba na ma ɗa Allah ya isa, ai masifa ta lalace. In har ɗa bai san darajar babansa ba, ina za a sani?